Wajen iya doki, faɗan takobi da harbin kibiya kamar Sadauki ba. Gasar neman sarauta. Masu zaɓen sarautar gargajiya sun san irin cin amanar da Sarki Gagara Badau ya yi, ya kori Zara da Sadauki daga gidansa, ya kuma ƙwace dukiyarsu, da kuma son kan da ya nuna wajen naɗa ɗansa Mamman Na Kaina sarautar Shamaki tun yana ɗan shekara 1 da nufin ya gaje shi. Daga cikin masu zaɓen sarautar gargajiya ma akwai waɗanda suka so su auri Zara a da, amma don tsoron sarki sai suka kasa. Saboda haka fa sai suka yarda tsakaninsu cewa ba za a ba Mamman Na Kaina sarauta ba. Suka ce tilas ne a gayyato duk waɗanda suka gaji sarautar Wadata su fito su yi gasar neman sarauta a bainar jama'a, kamar dai yadda ake yi ga al'adar Wadata, a yi gasar neman sarauta tsakanin masu nemanta. Idan abu ya cije, aka kasa tsaida magana ɗaya a kan wanda za a ba sarautar. Yadda ake gasar neman sarautar kuwa, za a tara dukkan mutanen ƙasar ne a ƙofar fada, masu neman sarautar su fito, ɗan sarki wane da wane, jikan sarki wane da wane. Daga nan a samo mahaukacin doki ƙosasshe mai cizo da harbi, a kawo shi a gaban jama'a, a ce duk wani mai son sarauta ya zo ya hau dokin nan da ragama kawai ba tare da linzami ba, ya yi sukuwa da dokin ba tare da linzami ba, sai ya sa dokin nan ya gaji. A ran da ake yin gasar, aka tara duk wani ɗan jinin sarautar Wadata a ƙofar gidan sarki, aka ce musu, to, an kasa tsaida magana ɗaya a kan wanda za a ba sarki cikinku, amma duk wanda ya nuna jaruntaka, kamar yadda al'adar ƙasarmu ta ce, ya hau dokin nan ya yi sukuwa da shi, ya hore shi sosai, sai dokin ya gaji ba tare da mahayi ya faɗo ba, to shi ne wanda za a ba sarauta ba tare da wani jinkiri ba. A ran da aka yi gasar dai, Sadauki bai iso ba. Dukkan 'yan jinin sarauta suka gwada hawan mahaukacin dokin nan, amma abu ya gagara. Waninsu ma har karyewa ya yi, wani kuma da ya hau dokin yana cikin sukuwa da shi, sai dokin ya kai shi ga kwanar bango, ya buge kansa, ya faɗo ƙasa ya mutu. Waninsu kuma wajen ƙoƙarin hawa dokin, sai dokin ya kai masa ƙafa a fuska, haƙora duk suka zube. Ganin haka fa, wasu suka ce sun yafe in haka ne, to a kai sarautar juji. Aka mai da doki turkensa aka ɗaure, amma ɗaya daga cikin masu zaɓen sarautar nan ya ce kada a manta fa, Sadauki ɗan Sarki Ganiyu Jan Namiji yana nan da ransa a Mansa tare da mahaifiyarsa. Ya kamata a aika masa ya zo ya gwada tashi hikimar. Wa ya sani ko shi ne sabon sarki? Sauran masu son uwarsa da kuma masu son ubansa sai suka ce ai kuwa ba abin da za a yi in ba haka ba. Aka yanke batu cewa a rubuta masa takarda. Ga yadda rubutun takardar ya kasance. Zuwa ga Muhammadu Sadauki ɗan marigayi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji. Gaisuwa mai yawa da ban girma a gare ka da na marigayi mahaifinka. Allah shi ji ƙansa, amin. Bayan haka, mu masu zaɓen sarautar gargajiya na ƙasar Wadata muna gayyatar ka, ka zo ka shiga gasar neman sarautar wadda ta faɗi, kuma ba a sami wani wanda ya cancanta ya gaji ƙanin ubanka ba, Sarki Sani Gagara Badau. Muna sane da cewa kana nan da ranka tare da mahaifiyarka Zara, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ka biyo manzannin nan guda 10 ka zo da su. Muna so mu sanar da kai cewa abin da ake so ka yi kafin ka sami zama sarki shine hawa wani gagararren doki ba tare da an saka masa linzami ba, ka yi sukuwa da shi har ya kasa ya gaji. Sa'an nan ne za mu ɗauka kai ne sabon sarki. Ka zo da wuri, ana jiranka. Wasalam. Aka dai tada mutane 10 a kan dawaki, aka danƙa musu wannan takarda, suka doshi yamma zuwa Mansa. Da can An ce muku ita Zara bata taɓa faɗa ma Sadauki cewa shi ɗan sarki ba ne, sai dai kawai ya sani ubansa ya rasu tun yana ɗan wata 3, iyakan abin da ya taɓa shiga tsakaninsa da mahaifiyarsa kenan. Waɗannan manzanni 10 suka yi kwana 10 suna tafiya a kan dawaki har suka kawo Mansa da la'asar liƙis. Allah da ikonsa, wanda suka fara gamuwa da shi a bayan gari shine Sadauki a kan dokinsa ya fito farauta. Sai suka tsai da shi suka soma tambayarsa, don Allah samari, muna son ka taimake mu, muna neman gidan Zara, mun sami labari sananniya ce a wannan gari na Mansa, ita ce matar marigayi Sarkin Yamman Wadata, kuma tana zaune ne da ɗanta Muhammadu Sadauki, ɗan da suka haifa tare da shi marigayi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji. Da jin haka sai Sadauki ya yi ajiyar zuciya. Na farko dai ya ji an ambaci sunan uwarsa Zara, amma kuma abin da ya bashi mamaki shine an ce ita Zara ita ce matar wani sarki, wai shi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji, kuma shi Sadauki shine ɗan Sarki Ganiyu ɗin. Lalle kuwa tilas ne Sadauki ya yi mamaki, don kuwa uwarsa Zara bata taɓa faɗa masa cewa shi ɗan sarki ba ne. Don haka sai Sadauki bayan ya ɗan yi shiru sai ya ce, in dai kuna nufin yayata mai wannan suna da kuka ambata, to sai ku zo in kai ku inda take. Amma ni ban san wani mijinta ba Sarkin Yamman Wadata kamar yadda kuka ce. Da jin haka fa sai ɗaya daga cikin manzannin nan ya ce, kai ko ɗanta ne? Sadauki ya ce, i, sunana Sadauki, ku biyo ni mu tafi, amma ni ban san ina da wani uba Sarkin Yamma ba. Da jin haka fa sai ɗaya daga cikin ‘yan aiken nan ya ce, aiko da gani ba tambaya wannan saurayin ɗan Sarki Ganiyu ne. Sai kuma ɗaya daga cikinsu ya ce, ga askar sarautar da aka bashi, ga kuma saje ya soma fitowa kamar na uban. Kai saurayi, shekarunka nawa? Sadauki ya ce, 25. Ban tabbata ba, amma dai haka yaya ta ce min, yau kuwa duk bai fi kwana 7 da faɗa mini hakan ba. Dukkaninsu gaba ɗaya ‘yan aiken nan suka garɓa gaba ɗaya suka ce, at, ai shi ne, ai shi ne. Sadauki ya tambaye su, ni ne wa? Wani ɗan aike ya ce, haba samari, mu dai tafi. Allah shi ƙara maka nasara ɗan zaki, wajenka muka taho. Sadauki ya ce, in kuwa wajena kuka zo, to ashe ina shirin shan labarin da ban taɓa ji ba. Sadauki ya shige gaba yana habandi a kan dokinsa, suna biye har zuwa gidan uwarsa Zara. Kafin ma a yi musu sallama, wani mutum a ƙofar gida ya ruga ya shaida ma Zara cewa ga Sadauki nan ya dawo da wasu baƙi su 10 a kan dawaki. Nan take sai ta yiwo waje ta leƙo, hannuwanta dafe a ƙofar zaure tana daga ciki. Wanda ta fara gani shine tsohon baran mijinta Sarkin Zagi. Sai kuwa nan take ta kada baki ta ce, mai zagage, ina ka fito? Ko an yi ɓatan kai ne har aka faɗo mana nan Mansa? In ce dai lafiya. Nan da nan Sarkin Zagi ya sauko daga kan dokinsa, wani ya riƙe masa doki, ya faɗi gaban Zara ya yi gaisuwa. Allah shi daɗe ki da nasara, wajenki muka taho, kuma Allah da ikonsa wanda muka fara gani a bayan gari shine Sadauki. Kin san yau shekara 20 kenan ba mu haɗa ido da ke ba da kuma shi, amma mu dukkanmu da ganinsa sai muka ce ai shi ne. Bari dai mu fara yin mubaya'a tukuna ga Yarima Sadauki. Dukkansu suka sauko suka faɗi gabansa suka yi masa gaisuwa. Sadauki dai ya buɗe baki kamar yana mafarki. Daga nan kuwa wani ɗan ma'abba daga cikin ayarin 'yan aiken nan sai ya ɓarke ya yi masa kirari na sarauta kamar haka: Sadauki ɗan Bahago, Bahago ɗan Bahago tausa dama, da gani babu tambaya, ga jinin gani jan namiji, Allah shi ji kansa, ɗan wandara sa maza gudu, matsa kada ka sake, matsa da ƙarfin Allah, Sadauki ɗan toron giwa, harbin giwa sai mai kambu, Yau dai ba mai jama, yau kai ne sarkin yamma. Da ganin haka fa sai Zara ta katse ma ɗan Ma'abban nan hanzari. Kai ɗan Ma'abba, Sadauki fa bai san haka ba, bai san komai game da sarauta ba. Irin tarbiyyar da na bashi ba ta sarauta ba ce, so nake yi ya zama babban malami kamar kakansa. Ka gani dai ya riga ya sauke Alƙur'ani, yanzu yana neman ilimi kuma mai zurfi, don Allah ka bari. Ban ce yana son sarauta ba. Sadauki dai ya buɗe baki yana jin sabon labari. Daga nan sai Sarkin Zagi ya ɗauko takarda ya miƙa ma Sadauki. Sadauki ya karanta takardar wadda aka rubuta da ajami, sai mamaki ya kama shi. Ya dai ɗauki takardar ya danƙa ma mahaifiyarsa, ya ce, "Don Allah yaya, me wannan takardar take nufi?" Zara ta karɓa ta karanta, sai ta yi salati don ganin an ce Sarki Gagarbadau ya rasu. Daga nan sai ta ce, "Sarkin Zagi, ai sai ku zauna, kai kuma Sadauki tashi mu tafi ciki gida mu yi shawara." Suka shiga cikin gida har zuwa cikin ɗakinta, ta ce ma Sadauki ya zauna, Sadauki ya zauna. Kafin dai Zara ta faɗa ma Sadauki tarihinsa da rasuwar ubansa tun yana ɗan wata 3, da aurenta da ta yi da ƙanin ubansa Sarki Gagarbadau, da kuma dukiyarsu da ya ƙwace, sai Zara ta soma hawaye. "Me ya faru yaya? Faɗa mini, lafiya? Yaya kike yin kuka ne?" Zara ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu zan faɗa maka. Ko da can na sani ba abu ne wanda zan ɓoye maka ba. Ina jira ne ka gama sauke Alƙur'ani, ka sami ilimi mai zurfi, ka zama kammalallen mutum, kana in faɗa maka. Abin da nake gudu shine na san ka da zafin nama, inda na riga na faɗa maka tun ba yau ba, da ka ce za ka koma gidan ubanka ko kuma garin ubanka, ka tafi can a kashe ka, ka ga da na yi biyu babu kenan. Yanzu dai kamar yadda masoyan ubanka suka faɗa maka cikin wannan takardar, yau ka san asalinka, ka san kuma waye ubanka, da sunan ƙanin ubanka wanda ya ci amanar Allah ya ƙwace dukiyar da ubanka ya bar maka da tawa." Zara dai ta feɗe ma Sadauki biri har wutsiya. Da jin haka kuwa sai Sadauki ya kada baki ya ce, "Yaya, ai duniyan nan ba wanda ya isa ya hana ni in je in ga kabarin ubana in dawo. Ban damu da sarauta ba, amma dai kamata ya yi in san gidanmu. In don maganar hawan doki ne kuwa, to kada dai in ci kurar kaina. Ban ce ina shakkar hawan doki ba a duk ƙasar nan. Kada in ƙi zuwa su ce na ji tsoro. Yaya, ni fa ko banza na faɗa miki sai na tafi in ga inda kabarin ubana yake." Da ƙyar da suɗin goshi ‘yan aiken nan suka yaudari Zara, kana ta yarda Sadauki ya tafi ya shiga gasar sarauta. Ga abin da ta ce daga ƙarshe: "Ban hana ka tafi ka ga kabarin ubanka ba kamar yadda ka ce, amma dai in don maganar sarauta ne ban ce ka sa kanka cikin wannan harkar ba. Ka yi karatu, ka ji tsoron Allah, ka nemi lahira. Ka ji fa an ce halaka tana tare da mai biɗar duniya." Bayan da ‘yan aike suka yi kwana 10 a Mansa suka huta, sai Sadauki ya ɗaura ma dokinsa sirdi, ya taka ya hau bayan ya yi bankwana da uwarsa ta yi masa addu'a. Ya sa ƙafa a likafa zai hau doki sai ta ce, "At, ai na tuna, ga riga ‘yar ciki da tsohonka ya ce in baka idan ka cika shekara 25 sai ka saka ta. Ita wannan ‘yar ciki ta sulke ce wadda ubansa Sarki Ganiyu ya bar wasiya cewa idan Sadauki ya kai shekara 25 a bashi da kuma takobinsa, ya ce duk a bashi. To a ran nan ne kuwa kafin Sadauki ya bar uwarsa sai da ta nuna masa duk waɗannan abubuwa, ta ɗauko takobin da ‘yar cikin ta bashi. Sarkin Zagi da sauran ‘yan aike suka yi bankwana da Zara, ita kuma ta ce, "Allah shi kiyaye hanya ya kuma sauke ku lafiya."
Ga amana nan na baku, kai kuma Sadauki sai na ji daga gare ka.